Wankan janaba kala biyu ne. Akwai siffa na sunna na mustahabbi, akwai kuma siffa wanda in ka yi ta ka sauke wajibi. Amma na farkon ya fi lada. Na mustahabbin shine kai tsarin wankan ka irin yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake yi. Wato shine idan ka zo ka wanke hannunka sau uku, sannan sai ka duba ina ne yake da ƙazanta a jikinka, al'auranka ne ko wani ɓangare na jikinka mani ya taɓa, sai ka wanke. Sannan bayan ka yi wannan sai ka yi alwala irin yadda ake alwalan sallah. A alwalan nan ko ka wanke sau bibbiyu, ko ka wanke sau ɗaya, ko sau bibbiyu, ko sau uku uku, domin duka ya inganta ana yin alwala da haka. To idan ka yi alwala sai ka ɗauki hannunka sai ka sa a cikin ruwan, in ma shawa ne ko famfo ne dai ka jiƙa hannunka. To sai ka zo ka dinga murza kanka, kana murza gashin kanka, kana ta murzawa, kana ta murzawa. To wannan kuma hikimansa shine lokacin da mutum da yamma ta kama shi, ƙofofin gashinsa suna buɗuwa. To don ya zuba ruwa a kansa, ruwa zai iya shiga cikin ƙofan gashin sai ya haifar masa da wani ciwon kai ko zazzaɓi. Amma in ya murza ba tare da ya ɗebo ruwa ba, duk ƙofofin gashin nan za su rufu. To shikenan sai ya ɗauki ruwa, sai ya ɗebi ruwa, sai ya zuba a kansa sau uku, ya wanke kansa sau uku. Haka manzon sama yi. Idan ya wanke kansa sau uku, to sai ya ɗebi ruwa kuma ya zuba a jikinsa. Ya fara da ɓangaren dama daga sama sai ya yi ƙasa, ko ina ya samu ruwa. Sai ya zo ya kwara ruwa a jikinsa kuma daga ɓangaren hagu nan ma ya yi ƙasa. Ko ya cuccuɗa ko kar ya cuccuɗa, wankansa ya yi. In duka jikinsa ya samu ruwa ko ina, da bayansa da gabansa, amma da ɓangaren dama zai fara ya ƙare da ɓangaren hagu, kuma daga sama zai fara sannan ya yi ƙasa, shikenan wankansa ya ƙare. Ya yi wankan janaba irin wanda aka fi so, shine sifatul fadila kenan, siffa wanda take da falala. Sannan akwai ɗaya kalan wankan janaban, shine kai wankan janaban ka kamar yadda ake wankan wato jin sanyi. Inda ake wankan jin sanyi haka za ka yi wankan janaban ka, amma da niyyar wankan janaba. Idan mutum yana jin zafi yana son ya ji sanyi, zai je kwara ruwa a jikinsa kawai, sai ka ji mutum ya ce bari in je kwara ruwa a jikina. To shikenan in kai irin wannan wankan ko ina ruwa ya taɓa jikinka da niyyar wankan janaba, janaban ka ta yi. Kada za ka je ka yi iyo a cikin kogi ko wani dam, ko ka tara ruwa a banɗakin ka wani baho, ka je ka shiga ka fita da niyyar wankan janaba, ko ina jikinka ya taɓa ruwa, to wankan janaban ka yayi. Da za ka shiga cikin kogi ka yi iyo ka fito, wankan janaban ka yayi. Da za ka je ka buɗe shawa ta dinga zuba ta jiƙa ka gaba ɗayanka da niyyar wankan janaba, wankan janaban ka yayi. Da ruwan sama dai taho kaman da bakin ƙwarya, ka je ka fita waje, janaba ta kama ka, sai ka fita waje da niyyar wankan janaba, ka jiƙe jagab, sai ka dawo, shikenan wankan janaban ka yayi. Ko ka je ka tari wani indororo ya jiƙa ka gaba ɗaya jikinka da niyyar wankan janaba, to wankan janaban ka yayi. Amma siffa na farko da na faɗan nan ita tafi lada. Wannan kuma in kai sallah Allah zai karɓi sallanka. Wannan a taƙaice shine bayani akan abin da ya shafi wankan janaba. To sai matsalar mu ta biyu ita ce ta.